To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da ya saba gaito muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma da jami'an tsaron baki ɗaya, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa da zimman ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar Muhammad Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To wannan shiri na yau, a cikin wato wannan maudu'i namu, za mu yi duba ne akan abin da ya shafi wato a ƙalubale da kuma manufofin shugaba Tinubu a daidai waɗannan wato watanni ko kuma kusan shekara guda da ya shafe akan mulki. Za mu duba batutuwa daban-daban a ƙarƙashin mulkinsa wanda ya kama daga tattalin arziki, abin da ya shafi tsaro da sauran batutuwa idan lokaci ya ba mu dama. A cikin shirin namu na yau mun yi babban kamu ne inda muka karɓi bakuncin mashahurin ɗan siyasa wanda yake kuma tsohon kwamishina ne har sau biyu ko sau uku ne a jihar Kano, sannan kuma ɗan takarar majalisar tarayya daga dai jihar Kano ɗin, wato Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda kuma ba bakonmu ba ne ba a wannan gida. Yakan shigo, ko in ce ya taɓa shigowa inda muka tattauna da shi. Don haka yanzu ɗorawa kawai za mu yi, watakila ba sai an yi doguwar gabatarwa ba. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Allahi ta'ala wa barakatu.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya azumi sa?
To da farko dai muna godiya ƙwarai da gaske. A matsayinmu na musulmi, wannan wata ne mai albarka, muna addu'a Allah ya sa muna ɗaya daga cikin yantattun bayi.
To Allahumma.
Ibada da za mu yi, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Allah kuma ya sa dukkanin abubuwan da suke damun 'yan Najeriya ya zama ƙarshe, an samu sauƙi da yadda Allah.
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, kai dan jam'iyyar APC ne? Wanda kuma zan so da mun taba wani abu da ya shafi Kano, tun da ba kuna adawa a Kano, amma mu koma farko kamar yadda muka ce a gabatarwar mu, za mu kalli mulkin shugaba Tinubu a cikin watanni 10. Shin me za ka iya cewa a cikin shimfiɗar kafin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar inda ka faɗa, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kusa shekara ɗaya, kuma dukkanin abubuwan da suke faruwa babu wanda baya ji. Kuma alhamdulillah, lokacin da aka zaɓe shi aka rantsar da shi, yana da manufofi. In ka ji wani ya ce Tinubu ba shi da manufa ko ajanda, to baya tare da shi, ba a cikin jam'iyyar ike ba. Kuma lokacin da mu muka yaƙin neman zaɓe muka zaɓe shi har ya zama shugaban ƙasa, dai ya faɗi manufofinsa da abubuwan da zai. To amma dai alhamdulillah, lokacin da ya karɓi ragama ta mulkinsa, kowa ya ga ƙalubalen da aka yi, musamman wajen cire tallafin mai. Tallafin man nan, duk wanda yake da hankali da tunani, masana da yawa kun kira su sun yi bayanai. Tun kafin shigowar Bola Ahmed Tinubu aka gama maganar cire tallafin mai lokacin gwamnatin Buhari, wanda kuma akwai masana da dama waɗanda suka shigo kafafen yaɗa labarai suka yi bayanai, suka faɗi cewar wasu ne kaɗan daga ciki suke amfana, waɗanda suka san tattalin arzikin ƙasa, 'yan Najeriya waɗanda suke da 'yan arewa da 'yan kudu, babu irin sharshin da ba a yi ba kan tallafin nan a cire shi. Kuma har aka gamsu a gwamnatin Buhari ya cire, ya kisa shi a kasafin kuɗi, kaga ya cire. To ko ya yi sanarwa ran da ya hau kan mulki ko bai sanarwa lokacin da ya hau kan mulki ba, to tallafi ya riga ya shiga.
tallafi ya riga
Illa iyaka shi dan al'umma, musamman mutanenmu na arewa, suna da buƙatar ka ba da a watan information, labari. In an cire tallafin nan da aka yi, na zo na tarafa an ma cire. Ni nawa abin da zan yi kawai shine in ɗora, tun da ma babu shi a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2023 da ya tarar aka rantsar da shi a ita. So ko da ma zai ce akwai tallafi, sai fa an yi kasafin kuɗi an tura da shi majalisa. To shi yasa shi kuma ya faɗa ya ce ran da aka rantsar da shi ba maganar tallafi. Kuma bayan an cire wannan tallafi, alhamdulillah, an samu ƙarin kuɗaɗe masu yawa.
Misali, kamar inda ka faɗa, ni ɗan Kano ne, ba maganar Kano za mu yi, maganar shugaban ƙasa ce. Cewar a baya, a matsayina na tsohon kwamishina wanda na yi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, kuɗin albashin da ake a kuɗin da ake samu na grant biliyan 10 ne, wani zubin 11. Amma daga cire wannan tallafi, abin da aka ba gwamnatin jihar Kano biliyan 20 da wani abu. Kaga kuma albashin da muke biya biliyan 10 ne ko zuwa 10.5 wanda ake biya da na ƙananan hukumomi da na jihar Kano baki ɗaya. To kaga tallafi da aka cire, kaga ya ƙaru kuma a samun watan kuɗaɗen da za a gudanar da aiki. Ya danganta da waye gwamna, bayan ya biya albashi me yayi wanda zai kawo al'umma sauƙi. Domin duk wannan abin da ake faɗa na rashin watan tattalin arzikin ƙasa da wahala da ake ciki, dole abu ne guda biyu, da shugaban ƙasa da kuma gwamnoni wayanda aka zaɓa, da 'yan majalisar tarayya da na sanatoci, kowa sai ya kawo ɗauki. Nan an cire tallafin mai.
To amma kafin kai nisa, honorable, wasu suna ganin shi wannan gaba na cire tallafin akwai da wasu abubuwa da ya kamata a yi kafin ma ayyana wa al'umma cewa eh, lallai tallafin nan babu shi.
Na'am.
Watakila an gyara matatun mai, watakila an yi abubuwa dai da yawa wanda talaka ba sai ya jika.
Ai kamar inda na faɗa maka, Tinubu ina da ajanda. Wannan na faɗi kawai bayan an cire tallafi ga irin albarkar da su gwamnoni suka samu. Amma duk wanda ya shigo kafa yaɗa labarai ta duniya, magana yake akan Bola Ahmed Tinubu. Shi ma akwai nasa kuɗin da ake bayawa na gwamnatin tarayya, wanda kuma kamar inda kai mun tambaya, shi ma ya ba da umarni a je a gyara waɗannan matatu na mai. Lokacin Buhari ma an yi, amma dai a ƙarshe abu ici tira, kuma ya ce shi sai ya zuba ido ya tabbatar cewar an yi amfani da waɗannan watan kuɗaɗe don a taimaki al'umma. Ya fito da manufofi da yawa, irin fito da kuɗaɗe wanda za a ba ɗalibai su rage raɗaɗin karatu, wanda a cikin watan nan na huɗu za a zo a ƙaddamar da shi. Sannan na biyu, mu da muke arewa, hanyar mu wadda ta tashi daga Kaduna, daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, an gama daga Kaduna zuwa Kano, alhamdulillahi, mun gode. Yanzu ministan ayyuka ya ba da kuɗaɗe, an tabbatar za a dawo a amfana da wannan aikin a gama daga Abuja zuwa Kano. A cikin kasafin shugaban ƙasa kuɗinsa ya ba da hanyoyi da yawa a kudu. An ɗauko wata hanya mai muhimmanci wadda ta tashi daga Zaria, Funtuwa zuwa Naija, wadda ita ma an ba da ita, ministan watan ayyuka ya je an ƙaddamar, za a ci gaba da amfana shi ma a ɓangaren mu na arewa. Sannan akwai harka wadda tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya ba da ita, cewar za a yi hanyar dogo ta jirgin ƙasa wadda ta tashi daga Abuja, Kano, Katsina, Nijar. Dama ka san da Katsina da Nijar duk iri, duk kusan iri ɗaya ne. Ba ma za ka gane ɗan Katsina ba wanda suke Daura da 'yan Nijar, duk an zama ɗaya, an haɗu ana mu'amala. To wannan railway rail line an ba da kuɗi, za a ci gaba da yin aikin, Tinubu ya ba da kuɗi. Sannan akwai AKK gas pipeline wanda za a binne ya kawo tattalin arzikin ƙasa i bunƙasa, musamman namu na arewa, wanda ya tashi daga Abuja, Kano, Maiduguri, Katsina. Shi ma ana nan ana ta binne pipe, ya zo ma har Tamburawa, ya kusa shigowa cikin Kano, zai wuce i Katsina, wani ɓangaren i Maiduguri. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya je ya taɓa ƙaddamar da wannan watan aiki, ya kuma alkawari lokacin yaƙin neman zaɓe cewar wannan aiki idan Allah ya ba su suka zama, za a ci gaba da shi. Sannan akwai abubuwa waɗanda aka bijiro da su da dama. Ga maganar lokacin da aka shiga cikin wannan hali, nan take aka ce ana cikin tattalin arzikin ƙasa ya ruguje, ana yunwa, kowa ina faɗa, ba ƙarya ba ne.
Ya ba da biliyan 5 5 zuwa
Aka ba da biliyan 5 ga kowanne gwamnoni, biliyan 2 kyauta, biliyan 3 aka ce za a biya a shekara 5. Wani gwamnan ya karɓa, wani bai karɓa ba, sai ya karɓi ta kyauta biliyan 2. Na ga gwamnan Maiduguri ya yi, na ga gwamnan Katsina ya yi. Mu a matsayin mu ma na 'yan adawa sai da muka yi ta faɗa cewar tunda kuɗin nan sun je, a fito a taimakawa mutane, wanda wayannan kuɗaɗe ne tun lokacin da aka cire wannan raɗaɗin mai aka ba da wayannan kuɗaɗe, aka ce a zo a yi wannan abu.
Mu sai da aka kusa wata 7 ko 6 ba a ma iya fito da kuɗin ba, wanda kiyashin da muka yi na biliyan 5, akalla a ƙasara za ka sai tirela ta shinkafa ko gero ko dawa 600 take ci kowace tirela. Akalla kowace karamar hukuma idan za a saya a ba talaka, ni karamar hukuma ta Madobi za ta samu tirela watan akalla guda 700 ko 600, wanda in ka je ka ba da ita a cikin mutanenmu da muke da su sama da 90,000 wanda suke cikin rijistar zaɓe da al'umma, kuma ba kowa da kowa ba, wani ina da ita.
Gaskiya magidanta za su shaida wannan.
In ka ɗauki mutum 200,000 ko 400,000 ka taimake su, za a samu sassaucin rayuwa. Amma wannan abu shiru ba a yi ba. Abin da na san an kai karamar hukuma ta, ba sharri ba dan ina adawa da gwamnatin, tirela ɗaya aka kai, ita ma aka je aka yi wawoso dandana a gama.
Gaba ɗaya ƙaramar
Shi kenan biliyan duk lokacin gama ɗin 44. A ƙarshe ma sai aka riƙa kama mutane sun ɗebe kayayyakin, sun sace kayayyakin. Kwamishinan 'yan sanda ya fito ya faɗa suna canza musu buhu ana sayarwa. To irin waɗannan abubuwa ya kamata a duba a ga shugaban ƙasa ya yi nasa a ɓangaren cire tattalin arzikin man fetur wanda ya ba su tallafi.
Tallafin man fetur.
Na biyu, da aka zo wata kusan 4, 5, 6, kusan bai fi wata ɗaya ba nan baya, aka ce aka sake cewa shugaban ƙasa ya kawo tallafi, ya ba da tirela 42,000, wanda ministan gona an je Naija an kaddamar da ayyuka, an fitar da kayayyakin noma wanda kowa ya gani, wanda Tinubu ne ya kaddamar. Ya kuma gaya ma gwamnoni su ba da filaye, za a zo a kaddamar da wannan noma na zamani inda za a ciyar da al'umma, a kawo aikin yi a ƙasa. To wannan tirela 42,000 idan ka ɗauke ta ka raba, ƙaramar hukuma ta ko jiha ta za ta sami tirela 3,000. 3,000 na idan ka raba ta da ƙananan hukumomi da muke da su 44, idan daidai aka yi raba daidan, in kuma an yi Kano ya fi, za mu iya samun tirela sama da 3,000 ma. Aƙalla Madobi za ta samu tirela 70. To idan yanzu gwamnan Kano, kamar inda na gana Maiduguri ya yi, wanda ije ike bin local government ba local government, kayan ana ganin sa, inda shi raɗa ban san shi ba sai a talabijin, shi ma ya je ike raba kayayyakin da kansa, ya je karamar hukuma ya gani, ba ka ba wani ba sama da faɗi.
An nuna
Inda wani gwamna na Kogi shi ma ya je ba da kayan tallafi, a ƙarshe ije zagaye da kansa, ya ga wani ciyaman an karkatar da wasu kayayyaki, nan take cire shugaban karamar hukuma.
An yi wannan.
To kaga idan da za a haɗa a irin waɗannan abubuwa, ga boda an buɗe, sanda aka rufe bodan nan babu wanda bai fito ya yi cece ku ce a kai ba. An rufe boda, shugaban ƙasa na ɗan Katsina ne ya an yi kaza, an yi ba a yi daidai ba, an rufe ko ba a samu fa'ida ba, mutane suna cikin bala'i. Yau Tinubu ya buɗe boda. Daga sanda ya buɗe bodan nan, waye ka ji irin masu suka ya fito ya gode, ya yaba, ya ce abin da aka yi daidai aka yi? Har shinkafa ta fara sakkowa, mu da muke jihar Kano kuɗin ya fara raguwa. To kaga duk irin wayannan manufofi ne na shugaban ƙasa wanda ya kawo su masu kyau, wanda kuma duk inda za ka yi, za ka yi wa shugaban ƙasa uzuri a matsayinsa na wanda izo ko shekara ɗaya bai ba. An zaɓi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, sai da yi wata 6 bai ministoci ba, aka yi masa uzuri. Bayan ya naɗa ministoci, bayan wata 6 ya tafi rahin lafiya, wata 6 aka yi masa uzuri shekara guda. Ya dawo, aka sake masa uzuri shekara 2, aka sake masa uzuri shekara 3, aka sake masa uzuri shekara 4. To ita kuma wannan siyasa kudu ne da arewa. Yarabawa sun taimake mu, mun yi shekara 8. Mu ma yanzu mun taimake su, za su yi shekara 8. Ai sai mu tsaya.
Oh, za su yi 8.
Eh, in Allah ya yarda. Haka za ka yi, za ka cire ne? Wai ni dan jam'iyyar APC ne, kuma ita nake karewa. Tinubu zai gama huɗu, kuma in Allah ya yarda da shi da Kashin Shatima ya 8.
Zai sake,
Daga nan in an zo Kashin Shatima ya karɓa ya shekara 8, dan arewa ne, wannan yayi daidai. To sai a jira a ga wayannan manufofi da ya ɗauka na arewa da ayyukan da ya ɗaukan mana, wanda wannan hanya an fara an gama zuwa Kano, a zama cewar an gama ta daga Abuja mu bi ta lami lafiya lau. An gode Allah, yanzu da ba abinta saboda harkar tsaro, amma yanzu ana bi, wadda mu ɗin nan za mu hau mota dandanan daga Kano zuwa Kaduna, Abuja, ka yi awa 3 zuwa 4 ka zo Abuja, kuma lafiya lau. An saka jami'an tsaro akan hanyar, ana ta sintiri, kowa lafiya. To idan aka ƙyale shi muka amfana da wannan hanyar, to kaga mun gode Allah. In aka ƙyale Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo yanzu ya buɗe boda, muna jin daɗi. Kaga alhamdulillahi. In aka ƙyale shi, wannan hanyar dogo wadda za a yi ta railway, aka zo aka shigar da ita, kaga an gode Allah. Sannan akwai ayyuka da zai zo Kaduna ko Kano ya ƙaddamar wanda suka shafi arewaci Najeriya baki ɗaya, wanda nake nufin wanda muke arewa mafi nisa, wanda ake ce a North West, watan Zamfara, Kebbi, Sokoto,
Jigawa.
Kano, Jigawa, wanda za a fito da abubuwa wanda za mu amfana. To kaga tunda akwai wannan manufar da ajandar da abin da zai yi, to mu ma sai mu yi masa uzuri. Kuma wannan abu na harka ta wadda aka shiga na tattalin arziki na zafin da ake ciki, shi yanzu gashi ya kawo tasa. Kuma ina kira da shi watan minista na gona, ya kamata su haɗa kai da gwamnoni, kayayyakin nan a yi maza a raba a ba al'umma. Kuma kowanne gwamna ya daina manyan ayyuka a yanzu, domin yanzu wani abu muka shiga wanda ya zama kamar corona. Lokacin da aka shiga corona, lokacin Buhari, kowa ya ga abin da aka yi, tsaye da komai aka yi cik a ƙasar nan, aka ce sai an samu lafiya. To yanzu Allah ya kawo mana wani hali da ake ciki, ita kuma kullum sai ka sa takunkumi. Inda muke nan da kai ba za ka iya gani na ba sai mun sa fuskan mu mun toshe don kada a ɗauki ciwo, kuma an ba da tazara. To Allah ya kawo shekara 1.5 zuwa 2, wannan corona ta tafi. To sai Allah ya sake aiko da corona mara takunkumi, ita ce yunwa. To kaga tunda yanzu ana cikinta, shugaban ƙasa an kira an gaya masa ga abin da ya yi, ya kawo nasa, ko muna kira a gare shi ma ya ƙara. Yanzu harkar noma za a shiga, ya ɗauko taki a ba manoma, ana sai da shi 30,000, ya rage kuɗi ya koma 15,000. Su kuma gwamnoni idan ya je su ma su yi wa talaka tallafi, daga 15,000 ya koma 5,000. Kaga an taimaki al'umma. Wannan abin za a ji a ƙasa. Duk wani babban ayyuka za ka yi gada, za ka yi wani abu babba don ka burge mutane, Ajiye shi a jihohi, ka zo ka fitar da kuɗi a sayo kayan abinci a taimaka mutane.
Ajiye wannan.
Kuma dama mun yi irin wannan kiran. Saboda haka idan muka yi wannan, to Allah zai taimake mu mu samu aiki. Bayan mutane sun dawo hayyacinsu, ka yi musu magana su ma fahimci menene ma tsarin ita gwamnatin, watan policy ɗin da ta zo da shi. Amma yanzu tunda ana cikin wannan hali, duk sanda ɗan adawa shi kuma ya zo sai ya riƙa ziga, ina an yi kaza, ai an mana kaza, ai an mana kaza, dan dai a hargitsa mutane a ɗauka cewar kamar ƙiyayya ce. To ba wannan ya kamata mu yi ba, tunda ana da shekara 3, to ya kamata a ba da dama a yi masa uzuri, mu ga kamun ruwansa. Alabashi in kana da ƙorafi ko na siyasa ko wani abu na son zuciya da za ka yi, ka jira ka bayi shekara 2.5, sannan an dawo an fara magana siyasa. To daga nan sai ka fito sai ka faɗa, sai in faɗa, ka ce kula in ce cas.
To amma a baya Hajiya Naja'atu ta yi zarge-zargen cewa babu wata manufa ko ajanda da shi.
To ita Naja ai na gaya maka 'yar Kano ce, mazauniyar Abuja, kuma ba ta tsari na cikin siyasa. Idan ta ce ba ta da manufa, dukkanin ita da ta ce ba ta da manufa ta zauna da shi. Ai kaga wani abu ne wanda ta yi na ra'ayin kanta. Kuma duk wanda ya san tarihin Naja, tun daga kan gwamnatin Obasanjo, ta Goodluck, ta Babangida da wasu sojoji, babu wanda bata fito ta ma zaga ba. Ita ai mace ce mai fitowa gidan rediyo ta zagi mutane, ta ci mutuncin mutane. Tun tana yar shekara 50, yanzu ta kusa 60, kusan 70, amma bata san annabi ya faku ba. Ba na sa Naja a cikin tsari na 'yan siyasa. 'Yan siyasa ne na Abuja. Amma in ka tambaye ta me ake yi a jihar Kano, me ake a Najeriya, bata sani ba.
Amma wasu 'yan Najeriya sun yarda da kalamanta.
Alhaji, ai dan Najeriya da abin da ka faɗa masa wanda zai ja hankali a soki gwamnatin Tinubu, ai zai fito ya ji daɗi. Ita dama abin da ta saba kenan. Gobe ma idan wanda take goyon baya ya zama aka shekara 1 ko shekara 2 bata samu abin da take so ba na biyan buƙata, ita ta san wace ce ita, ta san me ta yi, ta san abin da ya faru tsakaninta da Malam Ibrahim Shekarau, ta san me ta nema ba a bata ba, ta zo ta adawa. Mun san wace ce ita. To kaga tunda mun san ta tun daga farko har ƙarshe, na waje ne ku wanda suke jinta suke gani wata cikarkiyar wadda zaka iya kulawa ne kamanta da ita. Mu ba ita magana ta muka zo ba, magana muke ta manufofin Bola Ahmed Tinubu. Yana da manufa, yana da ajanda, yana da abubuwan da i kawo wa arewa da Najeriya baki ɗaya.
Wannan shine abin da yake akwai, kuma a cikinsu ga suna faɗa. Yanzu Bola Ahmed Tinubu in baya ƙauna arewa zai ɗau zo ya ce da kawansa ma zai ba da kuɗi a je a gama wannan aikin daga Abuja zuwa Kano? Ai kaga namu ne Buhari akai. Ya yi ƙoƙari amma bai iya gamawa ba.
Haka ne.
Ita wannan railway Buhari ne ya ɗauko, ba a fara aikin ba, an ba da shi an fara kaɗan, amma yana zuwa ya ba da umarni ya ce a je a yi. Rufe watan wannan abin da yake akwai, rufe boda da aka yi, Buhari ne ya rufe. Yana zuwa aka buɗe, mutane suna jin daɗi, 'yan Nijar da 'yan Katsina da 'yan Daura da 'yan Kano, harka ta buɗe, ana jin daɗi. Sannan in ka zo maganar banki da aka zo Emefiele ya kulle ya saka mutane a cikin akuba, don ma ɗan Najeriya mai mantuwa ne, aka riƙa layi ana mutuwa. Kana da kuɗinka ba za ka iya fito da kuɗinka ka ɗauka ba, ka tura kuɗi ya kwana 7 ko 8 bai je ba saboda network problem. Aka zo don a nakasa Najeriya, aka ce a'a, policy aka kawo mai kyau. Yau ga Emefiele yana prison, ga mutane da yawa har badakala aka turo, an zo an saka hannu. Shi kansa Buharin ma shugaban kasa bai sani ba, sakataren gwamnatin tarayya bai sani ba. Alhaji, duk irin wannan badakala a gwamnatin fa aka yi a baya, ga abubuwan da suka faru. Kuma ni a lokacin na yi adawa da Emefiele, jam'iyya ta ce, na ce abin da aka yi ba a yi daidai ba, wannan manufa ce wadda za ta watan takura a talaka.
Lallai ka faɗa.
Aka ce an ce mu da muke faɗa ai gwamnoni ne suka turo mu, sun ɗebi kuɗaɗe sun ajiye. In aka ce muka fito muka faɗa, su muke karewa. Na ce ni ba don haka ba, ina ruwana wanda ya ɗebi kuɗi ya akwai lahira. Idan mutum ba musulmi ba ne zai je tarar da ubangijinsa, kuma Yesu ya yarda da shi, zai tarar da shi. Mu kuma da muka yarda da addinin musulunci, ka ɗebi iya kuɗin da ka ɗiba, hisabi ma idan ba na gaskiya ba ne ba za a yi ma kuɗin ma hisabi ba. Ka san inda za ka je, duk mun sani a matsayin mu na musulmi. Me na burgewa a ciki? Mu da muka shigo siyasan nan, burin mu a taimaki al'umma. In dan kan karan kanmu ne ba za mu yi ba. Mun gode Allah, ka yi kwamishina, ka sake kwamishina, ka sake kwamishina, ka yi ciyaman, ka sake ciyaman. To ko me kake nema? Ka yi gwagwarmaya, ka yi yaƙin neman zaɓe, ka zo ka fito.
Wataƙila za ka yi kana son ka yi minista nan gaba.
Lokacin da muka yi gwagwarmaya, Goodluck ba abin da ba a faɗa ba. Kafin Buhari ya zo na yi tallan Goodluck, na ce bai kamata a zo aka nuna cewar shi kawo rashin tsaro, shi kawo abubuwa zagi kullum. In ka fito kai tallansa a wannan lokaci a jam'iyyar PDP, gani yake ma kai a matsayinka na musulmi ka yi ridda. Amma na ci gaba da tallansa, na samu kuri'a sama da 12,000 a karamar hukumata. Yau sai gashi ina gani a social media, ina gani a TikTok, ana cewa dawo Goodluck. Lokacin sa shinkafa 8,000, yau ga ta koma 60,000. Duk wannan abun babu abin da ba ba arewaci na kin Goodluck. Aka ɗauko aka kawo Buhari, ake ganin cewa Buhari idan ya zo duk kowa ya zama ɗan aljanna, ya zama komai ya wuce. Aka shekara 8 ga halin da aka tsinci kai. To wannan kuma da ya zo shekara ɗaya bai ba.
Amma Buhari ma Buhari ma ko kuka tallata shi?
Mu Goodluck na tallata a wannan lokaci.
Oh, baka yi eh.
Ni ne tallan Goodluck. Mu aka riƙa cewa ba mu san me muke ba. Lokacin Shekarau yana minista na ilimi, muka fito ana ganin cewa kamar ma da muka yi da kaje sai a ce kai wannan kafiri yayi kaza, wannan ka haka ba ka riƙa faɗa kafafen yaɗa labarai.
Subhanallah.
To alhaji, wannan me za me ba mu gani ba yan arewa? Saboda haka mu dawo mu ba Tinubu goyon baya. Ya fito da manufofin da zai taimaki al'ummar Najeriya. Idan muka haƙura muka gani, za mu fito mu gaya masa gaskiya. In muna da matsala a arewa za mu faɗa. In aka ba da aikin nan, minista na ayyuka bai zo ya fara aiki ba, za mu fito mu faɗa a duniya. Mu kuma tafi mu gaya shugaban jam'iyya na ƙasa, mu gaya wa duk wanda ya kamata, da sanatocinmu da gwamnoninmu na arewa, mu tafi mu ce a fagama mana wannan aikin. Haka ya kamata, shine kishi, shine demokaradiyya.
To amma mu kalli sauran ƙorafe-ƙorafen 'yan Najeriya na musamman naɗe-naɗen da shugaba Tinubu yake, kamar ajanda ce ta Yarbawa. Kafin mu zo magana ɗauke ma wasu ma'aikatu daga Abuja zuwa Lagos, mu kalli naɗe-naɗen wanda ake ganin koyaushe da an cire wannan sai a sa Bayarbe, da an cire wannan. Wannan ba illa ba ce a
To ni ai abin da na gani wannan na gaya ma siyasa ce. Ya kamata duk wanda yake da hankali da tunani, zan ɗauko maka misali guda biyu. An cire Buhari ne ya naɗa 'yan arewa da dama. Mu ma Yarabawa da sauran ƙabilu ai sun yi ƙorafi. Duk inda aka je ma'aikatu an ce Buhari ne yake naɗa Bahaushe.
Eh, an yi wannan ƙorafin a baya, eh.
Ai an yi. Saboda haka mu ma yanzu idan mun zo mun yi, ya za ya za Me aka yi a yanzu?
Amma bai kai wannan, bai kai wannan.
Ka ɗauka ma ba wai suka waɗanda aka naɗa muke ba. Ai wani ana yin abin ne don a saka ƙiyayya ga shi gwamnatin Tinubu da kuma 'yan arewa. In ka ɗauko shugaban NIMASA wanda wa'adinsa ne ya ƙare, ba cire shi aka yi ba.
Haka akwai ire-iren su.
Sai aka ɗauko bai rabe sai aka saka shi wannan NIMASA. An ce Jimo, ban ma san garinsu ba, ana cewa Jimo ɗan arewa ne. Amma yanzu ka tafi, ina jin Jimo wajen mutumin Kebbi ne, sai ka tambaye shi wanne ci gaba ya kawo wa mutanen Kebbin. Ai ya kamata a ce tunda ya samu dama lokacin Buhari ya kawo waɗansu.
Koko ne mutumin Kebbi.
Ko mutumin Kebbi.
Koko, eh.
Mutumin Kebbi in ya zo sai a ce kai, Jiman nan fa lokacin da ya samu wannan guri na NIMASA lokacin Buhari ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza, yanzu kuma gashi an cire mana shi.
To duk ba wannan.
Ai duk ranar ma'aikata ne kawai, wasu ɗauko su aka yi dama suna aiki, kuma idan an zo canji ne, wata ran in ya gama shekara 4 Tinubu ya sake dawowa, in aka sake tenuwa ta ƙare, gobe sai a naɗa ka a matsayinka na Umar Gombe ka zama shugaban NIMASA. Ba wani abu ne sabo ba, ba wani abu ne laifi ba, domin kuma 'yan jarida ana kirawo ku ba da gudunmuwa. Akwai Umar Isa ɗan Gombe ne wanda a BBC yake aiki, amma gwamnan Gombe ya kirawo shi, naga kayi fira da shi a wannan gida mai albarka, kayi fira da shi, kuma ya yarda ya karɓi wannan gidan rediyo na talabijin. Amma kaga a BBC yake, watakila idan Allah ya taimake ka sai a ɗauko ka sai a ce je ka riƙe NIMASA idan wani tenuwa. So ni ina ganin wayannan abubuwa ana so ne a haɗa faɗa, a saka ƙiyayya da gaba tsakaninmu da Yarabawa. Kuma kar a manta su ma fa shekara 8 suka taimake mu kuma ka yi kuma mulkin nan tare da su, kuma su ma sun yi ƙorafin. Saboda haka in mun yi ƙorafi ba a yi laifi ba, amma abin da aka yi kuma ka a ɗauke shi da wani mummunar wani abu mara kyau. Yanzu ni ɗan arewa sai in tafi gurin wannan Ilorin, an ce wani wani son badi Ilori, shi aka tura a NIMASA, sai in je nemo aiki a zuwa taimaki mutanen arewa. Ba shi da yadda zai yi da Kuma duk Najeriya ce, ya za ka yi?
Najeriya ce.
Saboda haka wannan wani abu ne wanda ya kamata, kamar inda na faɗa a farko, cire tallafin mai da aka zo da an yi bayani mutane sun gane, ai da ba za a yi wannan kukan ba. Kuma dole ka yi rigima da waɗanda aka cire suke amfana, za su kunna wuta. Ko a jiya a magana sana gani shugaban ƙasa da ita da shugabannin jam'iyya na APC ya sha ruwa da su, ya yi mitin, ya ce cire tallafin mai wani abu ne wanda ike policy ne wanda an yi za a ji zafi, kuma ya san waɗanda suke samun waɗannan kuɗaɗe za su yi duk inda za su yi su taɗe shi, amma fa shi wannan ba zai sa shi gwiwarsa ta sanyi ba, zai duk inda zai yi ya tabbatar cewa 'yan Najeriya talaka ya amfana. Shi ma ya faɗa shugaban ƙasa. Kuma in ka ɗauko maganar wai an ɗauke ma'aikata daga nan Abuja an mai da ita Legas.
Yawa.
To kalma ɗaya kawai zan faɗa. Ai Sunusi Lamido Sunusi, sarkin da aka kora na Kano, ai gwamnan banki ne.
Sarkin da aka sauke dai ko?
To sarkin da ka sauke ko aka sauke, ya laifi aka sauke shi. Sunusi Lamido. Shi ba ɗan arewa ba ne?
Ɗan arewa ne.
Ba basarake ba ne wanda aka cire?
Dan basarake ne.
Amma ya fito ya ce wannan abu da aka yi, su suka yi wannan manufofin, manufofi ne mai kyau. Ya za ka yi da wannan kuma? Ya fito kuma ya faɗa tun lokacinsa.
Ya faɗa.
To wannan shi ne abin da yake akwai. So ni ina ganin wannan duk wani abu da za a yi na ma'aikata, mutanen da suke 'yan arewa waɗanda suke fitowa suna yin sharshi. Yanzu akwai manufofi na gwamnan banki, an ɗauko wani Profesa Sagagi, ina ɗaya daga cikin board member, ɗan Kano ne. Ai su suke analysis na halin da ake ciki na policy na banki. To ya kamata izo gidan talabijin irin naku, tunda ya zama yanzu Tinubu ne ya naɗa shi, amma saboda ƙwarewarsa da gogewarsa da inda yake abubuwa, ɗan Kano ne, na san shi lokacin ina kwamishina. Amma tunda ya samu wannan matsayin, to hakinsa ne izo wannan kafar yaɗa labarai ya fito yi bayani. Minista na budget shi ma ya fito ya yi bayani. Gwamnan, tsohon gwamnan Bauchi ya yi transition committee, shugaban ƙungiyar APC masu ilimi wanda ake cewa professionals, a shi ma ya fito ya faɗi duk irin waɗannan manufofi a kafar yaɗa labarai. Na gan shi live, an yi maganganu da shi a channel talabijin.
Honorable, za mu duba bangarori da dama, amma yanzu lokaci ne za mu dan numfasa. Idan muka dawo daga hutu rabin lokaci za mu ci gaba.
To, masha
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda muke fafatawa tare da mashahurin dan siyasa kuma tsohon kwamishina a jihar Kano, dan siyasa a jam'iyya mai ci ta APC, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Lokaci ne yanzu da za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da ɗan siyasa, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda yake mana fashin baki ta da ƙarin haske akan manufofi da kuma a wato inda gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta sanya gaba. Ya ce an yi gaggawa wajen yanke masa hukunci a daidai lokacin da ko shekara guda bai cika ba, amma dai a kaya ne ya tsinke a gindin kaba tun da gashi nan. Bari mu karasa maudu'an da muke ɗauke da su a cikin wannan shiri. To a ranka daɗe, barkanmu da dawo.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mu tafi zuwa ga tsaro, wanda kusan za a ce wannan babban gibi ne da suke tafiya kafada da kafada da harkar tattalin arziki da kai bayani, wanda muddin babu zama lafiya to babu kuma kwanciyar hankali da arziki, har ma a kori talauci da yunwa da kake magana.
Na'am.
Me za ka ce akan tsaro wanda ya fi addaban arewacin Najeriya, musamman yankin da ka fito?
To, na farko dai tsaro gaskiya abu babu daɗi, kuma musamman mu da muke arewa. Gwamnatinmu ce kuma, amma dai alhamdulillah mun gode Allah, mun gode wa wayannan jami'an tsaro, ko mun gode wa shugaban tsaro na ƙasa baki ɗaya Nuhu Ribadu, domin ne ina ganin tunda aka kafa wannan gwamnati ta Buhari mata mu ce, domin APC muke. Amma daga abin da ya faru na Kaduna wanda aka ɗebi ɗalibai 200 da wani abu cikin gaggawa, bayan abin da gwamnan ya yi, shi Nuhu Ribadu wanda shine security advisor na shugaban ƙasa, ya yi tsari ya kirawo gwamnoni guda 19.
Duka na arewacin Najeriya.
Da kuma duk na arewacin Najeriya. Ba wai shi tsaro kamar wannan yunwa ce da muke ciki.
Ƙwarai, ta shafi
An ba da kuɗi, ana cikin corona ba takunkumi. Kaga in ka zo ma ina yin wannan bayanin, ga mun wani wanda dan Najeriya zai saurari bayanin yana cikin yunwa. Shi yasa muke kira a taimaki mutane. Tinubu yayi, gwamnoni su fito su yi aninka, mutane su samu sauƙi. Maganar tsaro, kiran da aka yi, aka yi mitin suka yi awa 4, wanda ba kamata a yi ta a kafar yaɗa labarai ba. Abu ne wanda yake abin yabawa da ofishin Alhaji Nuhu Ribadu, wanda kuma na san in Allah ya yarda za a ga sakamakon abin da ya faru. Kuma minista na yaɗa labarai na shugaban ƙasa ya fito ya faɗa, ya ce ba za a biya fansa ba, amma da izinin Allah waɗannan ɗalibai za a fito da su. Kuma alhamdulillahi na gani a kafar yaɗa labarai wanda har ma mutanen nan an fara watan sun ga akwai matsi, sun ma faɗi cewa a kawo musu miliyan ko 40 ne a miliyan ko 200 ne, miliyan 400.
Sun sassauto daga
Miliyan 400. Wanda dama miliyan 400 aka faɗa, amma tunda akwai social media, akwai TikTok, akwai 'yan adawa, akwai 'yan hamayya, suka ce wai tiriliyan 4.
Sai aka ce
To dama maganar miliyan 400 suka nema. Kuma dama wannan abu ba wani abu ne sabo ba, an daɗe ana yi shekara da shekaru, wanda za a kama mutum kamar akuya a ce a kawo miliyan 100, a ƙarshe a ƙare a miliyan 2 ko miliyan 3. To in Allah yarda suna iya bakin ƙoƙari, kuma abin da ya kamata a yi shine irin wanda Nuhu Ribadu yi, a kira gwamnonin nan na arewa, kuma ya yi mu haɗa kai, babu maganar siyasa akan wannan harka ta tsaro.
Ba siyasa.
Idan ka tafi Kano, gwamnan Kano shine shugaban tsaro na jihar Kano. Duk abin da zai yi inda zai kawo tsaro inganta ya yi shi. Haka na Katsina. Domin kar ka manta duk wannan abubuwan da ake faɗa, in mutane watan mantuwa suke da shi, ka san shi mulki da ka gama sai a ma manta da kai. Lokacin Buharin nan fa ina jin wata lokacin hawan sallah da ya je convoy ɗinsa fa aka ba aka yi harbe harbe, aka yi attacking ɗin shugaban ƙasa. Kuma yana garin yana bikin sallah aka je aka ɗebe ɗalibai sama da guda 100 da wani abu. Duk an yi wannan abun a baya. An yi a lokacin Goodluck.
Na 'yan matan Chibok
Duk an yi lokacin 'yan matan Chibok, lokacin Obasanjo.
Shine ma aka sa Daga lokacin Goodluck ai an fara ɗiban wayannan 'yan matan ma tun lokacin Obasanjo ma aka fara ɗiba.
A lokacin Goodluck ne.
Da Tinubu da Goodluck aka bashi mulkin bayan an ba 'Yar'Adua ya rasu, Allah ya ji kansa, sai kuma aka ba Goodluck ya ci gaba.
Amin.
A nan sai abin ya riƙa karuwa kamar wasa, shine ya yadu.
Haka ne.
To kaga ya kamata a yi zazzurfan tunani, kuma jami'an tsaro waɗanda suka san harkar tsaro suna zuwa gidajen rediyon nan suna yin bayani, ina kallon su. Ni ba jami'in tsaro ba ne. To amma duk wanda zai zo yi maka cikakken bayani, daga ran da ka ɗauko shi kuma ka bayi ka ce shi ne shugaban, sai ga abin ya zo ya ci tura.
Gaskiya.
Amma dai mu abin da muka faɗa a matsayina na musulmi, mu ɗan Najeriya ne ni, addu'an nan da muke ci gaba da yi da alkunut, Allah ya kawo zaman lafiya da dukkanin wani kunci, ita za mu ci gaba da yi. Kuma wannan mataki da shi ofishin advisor ya ɗauka da gwamnoni, tunda yau bai fi kwana 3 ba, za mu jira mu ga menene sakamakon da zai. Amma dai in Allah ya yarda da addu'o'in da mutane suke yi da wannan matakin da aka ɗauka, insha Allah muna sa rai wayannan mutane za su fito da ma abin izo ƙarshe da yadda Allah.
To Allah ya sa.
In Allah ya yarda, shi shugaban ƙasa da kazuwansa ya ƙara jiragai wanda za su riƙa lugude ta sama, kuma sun je sun fara. Ka san ita matsalar mu Najeriya, sharri kadai da ka faɗe shi yanzu nan za a ta yaɗa shi, amma abin alkhairi ba mai faɗa. Kamar yanzu buɗe boda, wa kaji ya fito yana magana ta? Ai kaga mutane sun ji daɗi.
Amma an buɗe.
Amma an buɗe. Amma yau daga yin duk da zamu zo kan magana daga cewa an yi cushen kasafin kuɗi, amma gashi an ɗauki magana ratatata, kowa ya zo an yi kaza ta channel talabijin, haka dai kamar gari zai tashi.
Najeriya ta
To wannan shine abin da yake akwai.
Baya ga addu'a akan matsalar tsaro da matakai da ake ɗauka, bai dace ko a kalli Dr. Gumi da shawarwarin da ya sake dawowa yanzu yana badawa na cewa a bashi dama ya shiga daji domin ilmantar da waɗannan 'yan bindiga, yana da yaƙinin cewa ta hanyar sulhu kawai za a iya kawo.
Shi yasa na gaya maka, tunda ni ba jami'in tsaro ba ne, kuma jami'an tsaro sun ba shi amsa sun ce su ba za su ba da kuɗin fansa ba, gwamnati ta faɗa. Kaga wannan maganan ma ka kirawo shi ai bata taso ba, tunda Allah ya sa dan uwanmu ne musulmi, ai ya shiga ya ci gaba da yin sulhun, sai an sa shi ai na yi da kansa dama. Wata gidan Allah ya kawo abin yayi daidai, sai a yi masa godiya, a yi ma addu'a.
Eh, amma shi ma ba cewa ya za a biya kuɗin fansa ba, cewa ya in an ilmantar da su sun gane illolin.
To ai ilimin yayi lokacin ba da ka manta motoci yake bayi na zaga yana wa'azi, ai na wa'azin ya kare. Da Allah ka rabu da ɗan Najeriya da ɗan Arewa wajen kawo ruɗu idan ba kai ne akan mulki ba. Duk inda ka kai da iyawarka sai an zo an soke ka. Wannan shine abin da yake akwai. Ta Sardauna, Allah ya ji kansa, baka iyawa baka gamawa ba a yaba ma.
Haka ne.
Fakat.
To mu je ga wannan cushe na wato kasafin kuɗi da rigima ta ɓalle dai a majalisa, wacce har ta kai ga dakatar da Sanata Abdul Ningi, wanda shugaban sanatoci na arewacin Najeriya ya yi korafi da zarge-zarge masu yawa akan wato yadda aka fifita waɗansu ɓangarori, musamman ma mu ce kudancin Najeriya akan arewa.
Na farko dai Allah ya sa na yi kwamishina, amma ni ba ɗan majalisa ba ne, ban ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ba ko sanata. Amma dai a matsayina na kwamishina, Allah ya sa ina da ilimi, na san menene kasafin kuɗi, meye budget. Ya kamata ma kafin ka zo ma ka fara ma magana budget, da Abdul Ningi a matsayinsa na ɗan adawa fitowa ma zai yi ya ga tunda aka yi budget ɗin nan aka yi passing, shin za su yi rigima shugaban ƙasa a tabbatar da cewar an yi implementing ɗin budget ɗin, watan an ba da kuɗi? Domin nan ka zo ka yi budget, ka gama saka aiki na duk duniya ma, na duk ka sashi ma duk kudu ga baki ɗaya a takarda, amma ka je ma'aikatar kuɗi babu kuɗin, ina amfanin budget ɗin?
takarda. Babu.
Har ake cece kuce a kai.
Babu.
Ni a matsayina na kwamishina, an yi budget a ma'aikata ta na biliyan 30, sai shekara ta kare ban samu naira biliyan 20 ba, misali biliyan 5 ba.
To.
To in ka yi budget, mai amfanin budget din? Har ma za ka zo ka yi faɗa a kansa, ka cusa, amma babu aikin, ba ma kuɗin. Kama ɗauka a ce ma an yi, wanda sun fito sun faɗa sun ce ba haka ba ne, kuma sun faɗa sun ce akwai budget ɗin da aka yi wanda ba a saka shi a ciki ba, Sun faɗi ma'aikatan. Na ga sanata ya tashi ya yi bayani, majority leader ya yi bayani cewa akwai ma'aikatan da ba a saka su a ciki an kawo an faɗe su ba. Misali na ɓangaren shari'a, suna cin gashin kansu, akwai kuɗinsu. Akwai INEC, tunda abu ne ike zuwa. Ita hukumar zaɓe ba za ka yi mata bajet na shekara ɗaya ba. Yanzu ɗin nan za a yi zaɓe a Edo, za a yi zaɓe a Ondo. In ma ka yi kuɗin sun ƙare, sai ka sake mata supplementary budget. To shi yasa kake ganin aka ce irin waɗannan za ga ba ma lalle sai sun shigo ciki ba. To bari ma an daɗa wayarwa da mutanen Najeriya kai.
To, akan dai kasafin kuɗin.
Akan kasafin kuɗin. Gwamnonin duk da suke Najeriya, na ga gwamnan a Bauchi Bala Muhammad yana godiya, yana kare ɗansa. Gaskiya ya yi daidai ya yi, amma shi ma yana cushen in cushe ne.
To.
Yawwa.
Ba wanda ya tsira kenan.
Duk gwamnan da yake Najeriya akwai wani board da ake cewa da shi contingency board. Kuɗi kawai ake warewa, babu aiki, ba purpose. Idan tsaro ya taso a yi a ciki, idan wani abu na iftila'i ya faru, gobara, watan ambaliyar ruwa, ka gane, wani abu dai wanda yake na kyau ko na daɗi ko kuma wani abu na gaggawa, a ciki aka yi wannan board ɗin.
Ko ambaliyar ruwa.
Har akwai abin da ake ciki idan kai ma'aikata ta da na riƙe ta raya karkara, an yi min budget za a yi aikin hanya ta feeder road guda 20, an ware min biliyan 10. Sai zama wannan biliyan 10 gashi za a gama aikin amma babu kuɗi a board ɗin. Sai in rubuta wannan board ɗin da ake ajiyewa contingency, wanda ake cewa special board a ƙarƙashin gwamna, sai in yi AIE, watan authority to incur the expenditure a turance, watan damar da ta bani in zo in saka, in karɓo kuɗi in saka a nan daga wannan ajin. A dan shi ba cushen ba ne? Abin da Ningi ya zo yi bayanin ai cushen ne. Shi ma akwai purpose, akwai aikin da za a yi. Alhaji, duk so suke su raina 'yan Najeriya hankali. Ni abin da nake so, sanatocinmu masu albarka, musamman na arewa, an yi ƙungiya a ƙarƙashin jagorancin da tana gurin Ningi, an cire shi, yanzu mun samu wani bawan Allah, na ga sun yi kama da Yar Aduwa, ina jin kanansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Sanata Abdu.
Kuma tarihin Yar Aduwa, mutane ne masu kirki, masu mutunci.
Audu Yar Aduwa, eh.
Ni na yi siyasa da wansu, Allah ya ji kansa, shi koya mana siyasa.
Shi Shehu Janar.
Shehu Janar, duk albarkacin su suke ci. Mu mun yi siyasa shekara ta 37, na yi siyasa da Yar Aduwa. Shi abin da ya gaya mana ma, ya ce je ka ciwo zaɓe, ka tafi, ka zo man ba kuɗi, ka tafi kotu kuma kai nasara, amma kar ka zo ka gaya masa ka faɗi zaɓe. Allah ya ji kansa. Mu tare muka yi siyasa da shi, kuma mutanen kirki ne. Yar Aduwa ya so ya ɗauki ƙasar nan a ji daɗi, Allah ya ɗauki ransa. Kuma ya yi ayyuka a Katsina da yawa, mun ga abubuwan da ya yi.
Amma
To ni abin da nake faɗa shine duk gwamnonin nan suna da irin waɗannan board ɗin da suke da shi. Ai da kamata a fito a daina ɓata lokaci ana magana an yi laifi a rediyo ana cece kuce. Kamar abin da suka faɗa, abin da ya ɓata musu rai, an yi magana da shi, ya kawo ƙorafi, an ce za a duba ƙorafin, ya zo ya tabbatar da shi, ya ga shugaban majalisa, a je wajen Bola Ahmed Tinubu a warware.
Amma sai ya kira taron 'yan jarida.
Sai aka kira NBBC ana yayatawa. Waɗanda sa aka zo ana cece kuce. To muna sa rai shi wannan sanata namu na arewa wanda aka ba shugabanci, Yar Aduwa, dan Allah ya ƙoƙari wayannan hanyoyi, wayannan ayyuka da aka ɗauko ga su, muna kira a gare su zai mai da hankali a kai.
To, bari mu
Akwai ita wannan hanyar dogo da aka ɗauko daga Abuja zuwa Katsina zuwa Nijar, a sa ido a tabbatar tun da an ba da kuɗi an gama ta. Na biyu, akan harkar security, an yi meeting da gwamnoni, su ma su yi meeting na sanatocin arewa, su sake haɗuwa da gwamnonin da shi watan Nuhu Ribadu, a sake kawo tasa idea ɗin, a ga me ake da buƙata wanda za a yi ƙoƙari a yi maganin tsaro a arewacin Najeriya, jihohi 19. Sannan su sake kula da AKK gas pipeline wanda zai kawo mana tattalin arzikin ƙasa. Shi ma shugaban ƙasa Buhari ne ya ba da shi, an fara ba a gama ba, ana ta binne 5. Shi ma su yi magana a kansa tunda ya ba da dama ya ce za a yi, a tabbatar da wannan. Sannan akwai buɗe bodan nan da aka yi, tunda ta yi tasiri, nan ma a zo a ƙarfafa a ga me za a yi. Sannan akwai issue na taki, tunda yanzu Nan da wata 3, 4 za a yi noma, ba wai sai watan 5 ruwa ya sauka an je watan Jun sannan a fito da takin ba.
Jiran noma,
Shugaban kasa da gaggawa a je a kai masa kuka a dunkule da gwamnoni da sanatocin nan na arewa. Mu muka fi yawan takin nan, ko ina ana yi a Najeriya, amma mu muka fi yawan filin noma. Mu zo taki ya kai 30,000, a nemi subsidy a gurin shugaban kasa ya rage, sannan su sake gaya wa gwamnoni su ma su rage, manoma su amfana. Wannan ita ya kamata a fito a yi, ba ce ce ku ce a'a har ma an ɗauki hankalin mutane, malamai da wa'yansu mutane haka wanda ba su fahimta ba, ana cewa ɗan kishin ina zancen kishin arewa?
Ba kishin arewa bane.
A ba kishin arewa ba ne.
To amma ana ganin
Ai duk inda ka ga ana wannan faɗa, in ka duba, na ga wani sanata ya tashi yana cewa ni ranking sanata ne, yaya so called senators za a ɗauki miliyan 500 a basu, shi kuma ba shi miliyan 200? So kaga in ka duba gaba ɗaya binciken da ake yi ma ba yi ake yi a kan talaka ba, a kan kansu ne.
kan kansu
Kuma project ɗin da kai ba a kai ba aka saka a cikin constituency ɗinka, 'yan majalisa fa aka saka. Kafin a zo a yi passing budget, sai kun je kun zauna, kowace ma'aikata ta je an ga abin da aka yi. Kai wanne bacci kake yi ba a saka maka ba? Kuma tare za a zauna da na kudu da na arewa, shi ya je ya saka wani abu a can, kai baka saka ba. Sai ka zo gidan rediyo kana kuka, kana wane ne na kudu ne yayi kaza, wane yayi kaza, kawai dan dai a kawo watan ruɗu.
Kila ya sa kai ba ɗauna ka ba, an ɗauna sa.
Akan ai bai sa ba, sai ya fito yi bayani ya ce ya sa constituency project, ya sa ayyuka wanda za su shafi arewa, amma ba a yi min ba. Tun a wannan lokaci ya kamata, lokacin da ake kare kasafin kafin a amince, ya fito ya yi bayani, amma ba shouting after attack ba, bayan an gama yanke maka kai.
Kai sannan.
Sannan kuma suka ce ka ɗauko consultants. Shi consultant ba biyansa za ka yi ba? Ai kamar lauya ne, ai biyansa za ka yi. Kuma duk inda zai ɗauko laifi zai je ya nemo wannan laifin, ya ce ga guri kaza, ga guri kaza, nan an yi ba daidai ba. Binciken laifi muke yi. Kuma shin budget ɗin ma na tiriliyan 28, za a ba da kuɗin tiriliyan 28 daga nan kafin shekarar ta ƙare? Yanzu ba watan 3 muke. Watan 3 muke.
Watan 3 ne.
To wannan tiriliyan 28 za a ba da kuɗin? Kamar inda na faɗa a matsayina wanda na san budget a jiha, kuma irin ɗaya ne a tarayya.
To ai ba ma kuɗin.
In an yi budget ɗin ba kuɗin ne za ka iya bayarwa ba. Ɗan kwangila sai ya zo ya karɓi aikin, a ƙarshe ya fara yin aikin, a ce ma ba a sa kuɗi a budget ɗin 100% ba. Kuma idan ka ba da aiki na tiriliyan 28, abin da za ka iya biya ka yi wutar gaske 50% zuwa 60% a shekarar wanda za ka iya ba da cash bakin, amma sauran ba za ka iya aikin. Wannan hanyar da ka ɗauko ta daga Kaduna zuwa Kano, ai za ka saka mata kuɗi, an saka kuɗi a budget. Za ka iya gama ta daga nan zuwa wannan shekara wata 7? Ba za ka gama ba. Kaga sai ka yi rolling zuwa wata shekarar. To a kansa za mu zo muna ta cece kuce, ana cacan baki, ana wannan hero ne, ya yi kaza, ya yi kaza, Alhaji dan son zuciya. An zo ana magana kawai dan kana ganin kai ka daɗe, ka yi rep, ka dawo kana sanata. A zo a yi fighting, a haɗa kai da kamar inda Riba ɗaya kirawo gwamnoni suka zo suka haɗu, ana yadda za a kawo tsaro. Kai ma ka zo ka haɗu, hanyar Kano zuwa Abuja ta shafe mu, a zo a yi aiki. Hanyar railway, hanyar AKK, hanyar buɗe boda, duk ya shafi arewa. Harkar tsaro ka zo kai aiki a kanta. Kun fito kuna faɗa a cikin duniya ana cece kuce.
To amma honorable, wasu na ganin harka ce ko haƙƙi ne na faɗin albarkacin baki.
Wannan ba daidai ba ne. Me ya amfanin faɗin da tun farko baka faɗa ba?
To
Sai bayan an yi an passing, an fara ba da ayyuka, sannan zaka ce an yi kuskure. Kana ina baka faɗi kuskuren ba?
amma dakatarwar da aka yi masa kuma ta wuce makaɗi da rawa.
An Ndume ya faɗa a channel talabijin, ya ce shi ma an dakatar da shi wata 6, amma dai abin da ya ji daɗi, ya rubuta ya ce ba abu ka'ida ba, an dawo da kuɗinsa. Shi ma tun da ya samu sata an sa wajen Ndume, ya rubuta a dawo da kuɗinsa na wata 3. Me matsala?
Muna da sauran mintoci 2, bari mu leƙa jihar Kano kafin mu naɗe tabarmar shirin.
Na'am.
A kwanakin baya an yi zargin ku 'yan adawa da ƙoƙarin kunna wata wuta tsakanin gwamna da wasu mukarrabansa, har ta kai dai ga ajiye aiki da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa na hukumar Hisba.
A wannan ba wannan babu wanda ya kulla wannan. Asiri ne da addu'a. Na yi fira da kai ta awa 1 a gidan talabijin ɗin nan. Na ce da kai ba su ci zaɓe ba, kuma na yi analysis ɗina, kuma har a kotu ma ana alfarma, kuma su sun san me aka yi. Ni da nake magana kar ta san kar jiransu muke za su dawo.
Tunda alfarma ce.
A 2027 za
Ka jira zan zo in fira da kai. Duk wanda yake zuwa da jan kai nan yana fira da kai, zaka ga ya dawo jam'iyyar APC. Daga nan sai ka gane ashe dama abin da ya faru kenan a kotu. Wannan shine abin da yake akwai. Na biyu, shekara ta 3 na fito ina adawa da gwamnatin Kwankwasiya. Na gaya maka ni dan Kwankwasa ne, dan Madobi ne, constituency ɗayan mu da Kwankwaso. Kuma duk wanda yake da hankali, mutumin da i gwamna, ya sake gwamna, i minista, i riƙe manya-manyan mukamai, ya tsaya shugaban ƙasa a ƙaramar hukumarsa, constituency sa, ya samu kuri'a 50,000, in samu kuri'a 33,000. Kai ka san Musa Ilyasu Kwankwaso jarumi ne. Duk abin da aka zuba, ni na ci zaɓe na, na san zubawa akai, amma wannan siyasa ce. Ni ma idan hali yayi wata ran zan zuba, tunda abin da ake yi kenan. Amma babu wani mutumin da zaka burge. Kuma in ka duba ita siyasar mu ta jihar Kano, duk wanda aka ce da kai an zo zaɓe, zaka ga wannan ya fita an ɓata ma dan bai samu takara ba, wani ba a ba nasa ba ya fita an ba. Na yi duk bayanin nan, na ce waɗanda muke suke cikin mu, Kawu Sumaila cikin mu yake, ya zama sanata, ya fita ya koma gurin Kwankwaso. Kabiru Alhassan a cikin mu yake, dan majalisar tarayya ne, lokal gamman uku, ya fita ya koma gurin Kwankwaso. Akwai Jobe a cikin mu yake, ya koma gurin Kwankwaso. Akwai Ƙofa a gurin lokal gamman wajen 10. Duk mutanen mu ne, saboda an bata musu suka ɗebo kuri'a su wajen 400,000 suka kai ta gurin Kwankwaso. Amma tun da Kwankwaso suka tarar, wanda yake kallon shiri a nan, in aka kalli Kwankwaso da jan hula ko an yi taro cin kudu, sai a ɗauka duk duniyar nan shine. Amma daɗin gobe, daɗi na da gobe saurin zuwa. 2027 za ta zo. Idan Kwankwaso ya dawo muna ciki, ba za mu fita ba. Idan Abba Gida Gida ya dawo yana gwamna, ba za mu fita ba. A zo a yi aiki inda muke da jam'iyya tamu ce, a zo a raba, a ba mu rabi, gwamnatin ma a raba. Haka dama ka'ida take, sai a buga sai a ɗora.
To.
Katta sankar in bai dawo ba, alkawarin da suka yi, su sun san me suka yi tsakaninsu da wayanda suka yi.
To amma kana da tabbacin APC za ta dawo a 2027?
Ina na Duk Najeriya ma Tinubu da tun Najeriya ma za ta dawo, Tinubu ma zai dawo, balantana Kano.
A Kano din.
A dama Kano ta APC ce. Idan Abba Gida Gida ya dawo yana cikin 'yan takara, sai ya gwagwarmaya da wayanda zai tarar. Tunda dama a ciki muke, kuma akwai 'yan takarar gwamna. Ba za ka hana shi takara ba. Kuma a primary election ga shugaban jam'iyya Ganduje zuwa ya adalci, wanda ya ci ya zama ɗan takara. In kuma yana jam'iyyarsa, dama an san me ya faru. Mun fito mun ce abin da na MFL ya yi ba a kyauta mana ba. Gwamnatin tarayya ta sa mana karan tsana, aka tura mana sojoji da mu da Zamfara, aka yi abin da aka yi. To yanzu tunda jam'iyyar mu ce, shi kuma ya san me aka yi, to kaga dole jam'iyyar mu za a mara a baya ko mu ci zaɓen mu in Allah ya yarda. Wannan shine abin da yake.
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da lokaci da ka ba mu, da fatan
Ni ma ina godiya. Saƙona maganar Daura, abin da yasa ban buɗa ta ba.
Na'am.
Watan duk abin da kai dan Allah, sai Allah ya taimake ka. Wanda kai ba dan Allah ba, kana da matsala. Ita wannan yarinya Murja, gwamnatin Ganduje ita ta kama ta da wannan baɗala, aka ɗaure ta, aka kira ta, aka yi mata hukunci, ta ce ta tuba ba za ta sake ba. Aka ce to za a bata shara ta wata 8, amma kar ta sake.
Eh, an yi haka.
Sannan in ta sake, ta yadda da kanta, ta ce za a ɗaure ta shekara 6. Fayil ina nan a Hizba, haka aka yi. To amma da Daura ya zo, wata bai sani ba ko bai tambaya ba a Hizba, da ta aka sake kamo ta, wannan fayil za a ɗauko a kai ta gurin wannan alƙali.
Kawai a ɗora, eh, a ɗora.
Kawai ɗaure ta za a yi, ba zancen zaɓi. To ba a yi ba, sai aka ɗauka sabon abu ne. To ita kuma Murja, wannan abu da muka yi mata lokacin Ganduje, sai ta ji haushi, sai ta koma Kwankwasiya.
Haka.
To ta ba da gudunmuwa, ta fi ƙarfin manya, ta fi ƙarfin kowa, ta fi ƙarfin Daurawa.
A ta fi ƙarfin Daura?
A ƙwarai kuwa, matar da ta kore shi sai da aka ba shi haƙuri ya dawo. To kaga wannan ka ba fito ka buɗa ta, mu sai mu ce alhakin mu ne. Amma Daurawa mutumin kirki ne, ko ba komai ya nuna a duniya cewa shi cikakken malami ne. Amma dai abin da zan na bayi shawara shine, shi fa in kai gwamna da in kai fada da gwamna, to ba za ka sake samun biyan buƙata ba. In ka zo gabansa zai riƙa wangara ma baki na a ya sha ya sha, kana koma ima ambola in rufe ka ruf, ba abin da zai iya.
To, a haka take tsaya.
A in ka duba yanzu, ko da azumi ba an ci gaba, an sake kamo wata, ba wanda za a kamo. Wannan shine abin da yake akwai. Amma dai an bata masa yaji, ba a yi daidai ba, kuma an ba shi haƙuri ya haƙura, mun gode masa. Kuma ni kaina Daurawa na wani Na ce yau idan da zai fito gwamnan Kano, ni sai in goyi bayansa.
A'a.
Saboda malami ne shi, ba za ka ce ya ɗauki kaza ba. Ai kaga Kwankwaso da ya zo ca da mu barayi ne, shi ma kuma gwamnatinsa sun yi satar. Kaga barawo ba zai binciki barawo ba. Wataƙil Daura tun da bai riƙe wannan mukamin ba, idan ya zo kaga shi mutumin kirki ne, sai in goya masa baya, sai in ga ya zai mulkin sa irin na shari'a.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan shine abin da akwai.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya mu kuma gintse shirin. A madadin shi babban jigo a cikin ita wannan jam'iyya ta APC kuma tsohon kwamishina a jihar Kano, wato Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, a madadin sauran abokan aiki, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da kuma Mr. Jarar ya sada mu da ku. Sunana Umar Muhammad Gombe da na ja ragama shirin nake cewa mu tara a mako na gobe domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin haka, da fatan za mu sha ruwa lafiya. Ma'asalam.
Alaikum salam.